Wai a kashe mutum, a ɗauki naman ɗan adam ko gawar ɗan adam a miƙa ma karnuka su ci. Wa wanda suka yi wannan aikin suna kallo, kuma saboda rashin imani da rashin tausayi, gaban ɗan uwan wannan mutumin za ka harbe shi kuma ka ɗauka ka ba karnuka gawar shi su ci. A jahiliya ina ake ma ɗan adam haka? Amma yanzu arewacin Najeriya haka ake ma ɗan adam. Malam Bashir Sokoto, akwai danginsa da aka kama, wanda ciki akwai matansa, akwai mahaifiyarsa, akwai abiyar zaman mahaifiyarsa, akwai 'ya'yansa a ciki, kuma dukkaninsu mata, sai direbansu kawai shine namiji a cikin tawaga. Amma haka aka kama mutanen nan aka tafi da su daji. Su gabansu aka kashe direban, gabansu aka kashe direban nashi, kuma gabansu aka ba karnuka naman su ci. Yanzu waɗannan bayan Allah wani irin tashin hankali ne ba a jefa su a ciki ba, kuma da me za su ci? Shin da tsare su da aka yi, koko da wannan ta'addanci da aka yi a gabansu? Domin wani ɗan adam ɗin in ya ga wani bala'in, to kafin ƙwalwar shi ta manta da wannan bala'in ana ɗaukar lokaci mai tsawo. Kaga ko a jahiliya ba irin wannan ba. To haka muke kullum muke jin labari, mutane da 'yancinsu, mutane ba bayi ba, mutane a ƙasarsu, amma da ƙarfin tsiya a bautar da su. Yanzu a mutanen Moriki a jihar Zamfara, cikin 'yan ta'addan nan da suke ta'addanci, Bello Turji haraji ya sanya musu, haraji ya zauna ya sanya musu, sai sun biya sannan za a zauna lafiya. Lokacin girbinsu ya zo sannan abin su je su cire abin da suka noma. Ciniki aka yi na abin da za a sanya, ƙarshe aka yarjejeniya aka cimma matsaya cewa mutanen garin za su ba da naira miliyan 50. Haka mutanen garin nan suke contribution, an bi gida-gida, kowane gida an ɗora mai abin da za su biya. Saboda me? Su sun san maslaha su shine su biya wannan kuɗin. Dan in suka ce ba za su biya ba, to babu wani jami'in tsaro kuma da zai iya ba su kariya in Bello Turji ya kawo musu hari. Tun da haka ne, gara su biya su zauna lafiya. Wannan wace irin rayuwa ce? Su haka muke rayuwa, ana kashe mu, a shiga daji da waɗansu, mu ɗauki kuɗi mu je mu kai a sako wanda za a sako, wani ma kuma a je a kai kuɗin kuma a kashe wanda ya kai kuɗin, ko a kashe ma wanda aka kai kuɗin za a fanso. Ko ranar Juma'an nan akwai bawan Allah da aka yi masalatul ga'ib a nan masallacin filin Samshi, kama shi suka yi. Dangi nan ana nan ana ta yan saide saide, ana ƙoƙari a haɗa kuɗin nan a je a kai musu, sai dai suka bugowa suka ce ba ma sai an kawo ba, sun kashe shi. Kuma wulaƙanci, in sun kashe yanzu ba ma maganar cewa su ba da gawar. Kun ga sarkin Gobir cewa suka ba su ba da gawar. Gatan gawa shine a yi mata wanka, a yi mata likkafani, a yi mata sallah, a je a kai ta. To sun hana wannan, ba su bari, sai dai a zo a yi salatul ga'ib. Ba yaƙi muke ba, amma muna ma 'yan uwanmu salatul ga'ib saboda mun kasa amso gawarsu, saboda waɗansu 'yan tsiraru a daji, saboda suna da makamai, suna da bindigogi, sun hana mu zaman lafiya. Kuma wannan abin da kuke gani, mai ta yin addu'a a kan shi, mu addu'ar da muke shi ne duk mai hannu a ciki Allah ya tona mai asiri, saboda biri ya yi kama da mutum. Wallahi yanzu in ka ɗauki Minista Bello Matawalle, ya yi gwamna a jihar Zamfara shekara 4. Tun daga lokacin da ya har ya sauka ba a daina ta'addanci ba. Yanzu an fito an yi zarge-zarge masu nauyi a kan shi. Bello Turjin nan ya fito ya kama sunan shi, ba ɓoyewa ba, ya faɗi sunan shi.
Cewa yana.